Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Husnul Hayat kashi 37. A'a Alhaji, kada mu yi wannan kuskuren. Ina ganin a bari ya gama warwarewa sosai har ya yi maganar da kanshi. Amma idan aka ce za a tado maganar aure yanzu, to fa za a iya samun matsala. Eh to ke ma kina da gaskiya. To amma ita Sumayya za ta yi ta zaman jiran shi ne? Ina ganin ya kamata mu yi wa kowa adalci. Mamma kallon Sumayya ta ce, Sumayya, ki yi haƙuri na ɗan wani lokaci, amma ba za mu tauye ki ba. Idan akwai wanda ke so, to ki fiddo don kar ki ta zaman jiran Fawaz. Har lokacin da Mamma ke wannan maganar, kan Sumayya na ƙasa ta ƙi ta ɗago. Amma Mamma, kina ganin yaya Fawaz zai iya ɗaukar tsawon wata 3 bai warware ba? Ramlat, babu wanda ya san gaibu sai Allah. Sai ki ga a gobe ma ya samu lafiya. Haka ne, to Allah ya bashi lafiya. Amin ya rabbi. Tana zaune a saman gado, Isla na kwance kamar gawa, babu inda ke motsawa a jikinta sai idanunta da suke ƙiftawa idan idonta biyu da kuma numfashi da ke fitarwa. Amatu Rahman cikin kulawa ta riƙo hannun Isla tare da cewa, Isla, kin ga dai yadda rayuwa ta yi mana ko? Muna ta ƙin Amatul Ahad, ashe ma ita ba za ta wani daɗe a duniya ba. Ke ma Allah ya baki lafiya, dan ni har na ƙagu ki ware. Dan ni har na ƙagu ki warke, dan akwai maganganu da yawa da nake. Turo ƙofar da aka yi ne ya dakatar da ita. Salim ya ƙaraso tare da zama gefen gadon, ya jikin nata? Amatu Rahman ta kalle shi ta ce, da sauƙi, sai dai kuma kullum kuka take yi. Isla, ki yi haƙuri, ni kaina daurewa nake yi. Ban so Momi ta kashe kanta ba saboda ta san hukuncin wanda ya kashe kansa. Amatu Rahman ta goge hawayen da suka fito daga idanunta ta ce, Momi dai ta riga ta aikata abin da ta aikata, amma bata mana adalci ba, ta bar mana abin magana. Kada ki faɗi wani kalami marar daɗi a kanta, ki mata addu'ar samun rahama. Salim, a kullum bana iya samun cikakken bacci saboda tashin hankali. Salim, me yasa Momi bata tsaya a duniya ta ɗauki duk wani hukunci da Daddy zai mata? Na san ƙarshen hukuncin da zai mata shine ya ce ya rabu da ita, amma sai ta zaɓi ta sha haifo don ta mutu saboda kar ta ji kunyar duniya. Ta ƙarasa maganar tana zubar da hawaye masu zafi. Ni kaina ina yawan faɗar hakan, kuma har yanzu zuciyata ta ƙi gaskata cewa Momi tana sane ta kashe kanta. Tana cikin hayyacinta wallahi. Tana tsoron Islaha za ta tona mata asiri da ni kuma. Ban san cewa Momi ba ta ƙaunar mu ba sai yanzu. Na ɗauka cewa duk abin da take yi tana yi ne domin mu. Ashe don raɗin kanta take yi. Da idona na ga lokacin ta yi wa Islaha allura, kuma ta ce muddin na faɗa ni ma sai ta yi min. Ina ƙauna a nan? Amma ni har yanzu ina ƙaunar ta, kuma ina jin zafin kashe kanta da ta yi. Sannan ba zan taɓa daina yi mata addu'ar samun rahamar Ubangiji ba har zuwa ranar da numfashina zai ƙare. Ina fatan Allah ya sassauta mata. Amin ya rabbi. Isla, ina tunanin bai fi sati 2 ya rage allurar ta sake ta ba ko? Eh, ina tunanin haka, kamar sati 2 ne dan na ji Daddy na faɗar hakan. Allah ya tashi kafaɗinta. Amin ya hayyu ya qayyum. Dukkansu da ido suka bi shi lokacin da ya fito daga side ɗinsa. Kansa na ƙasa har lokacin da ya ƙaraso dining area ɗin. Ramlat ta ja kujera kusa da ita tare da faɗin, zauna yaya. Zama ya kamar yadda ta faɗa. Daddy ya kalli Mamma sannan ya ce, na ga jikin nasa ma alhamdulillah. Eh, yana samun sauƙi sosai. Ai dukkan mu ba mu wasa da maganin shi, da lokaci yayi yake sha. Allah ya ƙara sauƙi. Amin ya Allah. Sumayya dai tana son ta yi masa magana, amma ta kasa saboda ganin ga Mamma ga kuma Daddy duk a gurin. Amma ita ta so ta bashi abinci ma. Ramlat ta zuba abinci a plate sannan ta ajiye gaban shi tare da cewa, yaya, ka ci abinci please. Kai kawai ya gyaɗa ba tare da ya kalle ta ba. Mamma da kanta ta taso tare da jan kujera ta zauna a gaban shi tana faɗin, bari na bashi da kaina. Ita ta riƙa bashi a baki yana karɓa. Mamma, ina ganin gobe da safe za mu fita da yaya. Akwai wani friend ɗina ya faɗa min cewa idan yana fita sai ya fi samun sauƙi da wuri. Amma barin shi shiru ka iya sawa ya zama wani matsala. To ba damuwa, Allah ya kai mu goben. Amin Mamma. Da ƙyar aka bar ni na zo bikin ki Azizat, kuma na assasa zuwan ne don ki raka ni gidan su Amatul Ahad in nemi iyayenta gafara, shi ya sa ma na taho tun kafin satin bikin. Azizat da ke rungume da filo ta tashi zaune tare da kallon Minal ta ce, na san har gidan su Amatul Ahad, amma sai dai ban taɓa shiga ba. Ina tsoron kar a min korar kare.
Kuma wallahi mahaifinta babban mutum ne mai mahaukacin kuɗi. Amma yana da sauƙin fahimta tunda har bai sa an ɗaure mu ba. Wani irin sauƙin fahimta? Mutumin da ya bar mu da Allah? Ai gara a mana hukuncin duniya da na lahira. Duk da ni ban ga abin da muka aikata ba, tunda ba mu muka kashe Amatu ba. Kar ma ki fara wannan zancen, Azizat, amma ai mu ne sila, musamman ni. Ta saka hannu ta goge hawaye sannan ta ci gaba da cewa, ina jin mutuwar Amatul Ahad har cikin zuciyata. Domin ita ta zauna da mu da zuciya ɗaya, kuma mun kasa fahimtar halin da take ciki ne. Yayanta ma ina ta kiran wayarsa a kashe, ban sani ba ko ya sake layi ne. Ni gaskiya ba zan iya zuwa ba, amma zan raka ki. Kin ganni nan, iyayena ma wallahi laifi kaɗan suka bani. Mu da ba mu muka kashe ta ba, amma an ƙala mana. Ni dai iyayena har yau fushi suke da ni, kuma sun bani laifi da misalan da suka sosa zuciyata. Har gobe ba zan daina da na sani ba, kuma ba zan bar yi wa Amatul Ahad addu'a ba. Allah ya ji ƙanta da rahama, amma fa Minal, mu ma an ruguza rayuwarmu. Muna level 300 aka kore mu daga makaranta, haba. Wallahi an yi mana sauƙi da abin ya tsaya iya kora. Ni dai ko ba za ki je ba, zuwa gobe za ki nuna min gidansu in je. Allah ya kai mu goben. Amin ya Allah. Tun da wuri suka shirya, wajen ƙarfe 11 na safe suka fito zuwa ɗakin Umma. Da sallama suka shiga bedroom ɗin Umma. Minal har ƙasa ta durƙusa ta gaida ta cikin girmamawa ta ce, Aminatu, ya kika tashi? Lafiya lau, Umma. Kallon Azizat ta ce, kun dai karya ko? Eh, mun karya. Umma, dama akwai wata ƙawarmu yanzu gidansu za mu je, zan raka Minal. Ok, to kar dai ku daɗe. Insha Allah ba za mu daɗe ba. Suna fita ƙofar gida ta kalle ta ce, amma Azizat, me yasa baki faɗa mata gaskiyar inda za mu je ba? Murmushi dai sannan ta ce, ai idan na faɗa mata gaskiya wallahi ba za ta bar mu ba. Ita da ta yi ta tsine wa mahaifin Amatul Ahad, ki duba duk wahalar registration fee, amma aka daure aka riƙa biya min. Haka nake fama da daɗi babu daɗi na tafi makaranta. Na hana ido na bacci na yi karatu, amma rana ɗaya kwatsam saura shekara da bata fi 2 na gama ba, kawai aka kore ni. Ya iyayena ba za su ji haushi ba? Ajiyar zuciya Minal ta yi sannan ta ce, wallahi ni kuma laifina suka gani, kuma ni ma ina ganin laifin namu. Sai dai mu ba a tsaurara mana kamar Salma ba. Kin san babansu yana da zafi sosai. Shi da kansa ya ce ta gama karatu kuma aure zai mata, sannan kuma yanzu ko nan da can ba ta zuwa wallahi. Da kanshi fa ya ce ta gama karatun boko, kuma ko mijin da za ta aura idan ya ce yana son ta yi karatu zai hana. Daman fa shi babanta yana da zafi wallahi, amma hukuncin da ya yi ya yi tsauri da yawa. Ni ɗin ma ba wani fita ake bari na ba. Ba dan bikinki ba ne wallahi ba a bari na na zo. Suna ta hira dai har suka tari Napep suka shiga. Kai tsaye suka wuce Nasarawa GRA har ƙofar gidansu Amatul Ahad. Napep na tsaya a ƙofar gidan ta sauka tare da janyo trolley da Amatul Ahad ta saya mata. Kai tsaye gate ta dosa tare da yin knocking. Yakubu ne ya buɗe ƙaramin ƙofa ya leƙo. Ikon Allah, yau a gari, in ji maki baƙo. Murmushi dai sannan ta ja trolley ɗin ya matsa mata ta shiga. Sani da ke zaune ya saurin tasowa jikinsa a sanyaye ya ce, Zaliha, yau a gari? Ina ta neman lambar ki ba ta shiga. Wallahi ko wayata ai matsala ta samu shi yasa. Saukar yaushe? Yakubu ya faɗa yana ƙarasowa. Yanzun nan, Allah ya sa anti ta dawo. Dan na ji shirin yayi yawa shi yasa na dawo. Ko ita ƙila ta kira wayata a kashe. Yakubu ya kalli Sani sannan ya gyaran murya tare da cewa, na bar rediyo a kunne a ɗaki, bari na je na kashe ko. Bai ma jira abin da Sani zai ce ba, yayi saurin wucewa. Ko anti bata dawo ba ne? Zaliha ta tambaya tana kallon Sani. Wato abin da ke faruwa shine, sai kuma yayi shiru. Ya kai shiru kuma? Dam dam dama. Shiru ya sake yi bai ce komai ba. Dan Allah ka faɗa min abin da ke faruwa mana. Sai da ya sauke nauyar ajiyar zuciya kafin ya ce, Allah ya yi wa Hajiya rasuwa kusan wata 2 kenan. Tun kafin ya ƙarasa maganar Zaliha ta zube ƙasa tare da kurma salati. Idanunta tuni sun fara zub da hawaye. Ta kalle shi ta ce, idan wasa kake min ka bari, ba na so don Allah. Zaliha, sai haƙuri, ba zan taɓa miki ƙarya da mutuwa ba. Tunda aka yi rasuwar nake kiran ki ba ta shiga. Anti. Sai kuma ta rushe da kuka. Ta ci gaba da faɗin, anti, daman wannan ita ce haɗuwar mu ta ƙarshe. Anti, shikenan ba zan sake ganin ki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hannu ta ɗaura a ka tana ta kuka kamar ƙaramar yarinya. A haka Zayyan ya fito daga cikin gida.
Lafiya kuwa? Shine abin da ya fara faɗa lokacin da ya ƙaraso gurin. Yallaɓai, Zaliha ce ta dawo, bata san da rasuwar Hajiya ba sai yanzu. Kallon Zaliha yayi da take ta kuka ta ƙi saurarawa. Ki yi haƙuri, addu'a take buƙata ba kukanki ba. Ni ai ban san cewa baki sani ba. Da na aika garinku an faɗa miki. Kallon shi take yi tana kuka, ita haushi ma yake bata dan ta san baƙin cikinsa ne ya kashe Amatul Ahad. Ki tashi ki shiga ciki mana. Ita Amatul Ahad ai yanzu addu'ar mu kawai take buƙata, ba kuka ba. Hannu ta saka tana goge hawaye da bai bar zuba ba. Ta ce, ba sai na shiga ba. Don Allah ka yi min kwatancen gidan su Fawaz. Kallon ta yi cikin tausayawa sannan ya ce, Sani, ɗaukar ta ka kai ta gidan su Fawaz. An gama yallaɓai, ya furta yana ƙoƙarin juyawa, shi kuma Zayan komawa yayi cikin gidan yana kwantawa kan three-seater ji yayi mutuwar Amatul Ahad ta dawo masa ɗanya sharaf. Rayuwata sai ta fi maka mutuwata daɗi. Ruhina ba zai taɓa barin duniya ba sai ya ɗaukar min fansar zaluncin da kuka min. Furucinta na ƙarshe ya tuna, ya yi saurin tashi zaune tare da faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na yi da na san duk abin da na aikata, da na sanin da ba zai taɓa amfana ta ba. Tabbas na san ba zan taɓa samun mace kamar Amatul Ahad ba. Allah ka jaddada rahama a gare ta. Suna zaune kan two-seater, sai ƙara ƙarewa gidan kallo suke. Tab, ashe ɗiyar masu kuɗi ce sosai. Allah sarki, Minal ta faɗa tana ƙara duban ƙayataccen falon wanda komai cikinsa ruwan gold ne, wato golden colour. Eh mana, duk garin nan babu wanda bai san mahaifinta ba, shahararren ɗan kasuwa ne. Amma ba ta da girman kai, Allah sarki Amatul Ahad. Minal ta saka yatsa tana goge hawayen da ya zubo mata. Amatu Rahman ta buɗe sliding door ta shigo falon, dukkan sai da suka razana. Dan tana fitowa da farko sai suka ga kamar Amatul Ahad. Sai bayan ta ƙaraso ta zauna suka gane ba ita ba ce. Sannun ku da zuwa, ta furta ba yabo ba fallasa. Yauwa sannu, Azizat ta furta a yatsune. Ku ne ƙawayen Amatul Ahad? Eh mu ne. Ya ƙarin haƙuri da godiya. Allah ya mata rahama, ya sa can ta fiye mata nan. Amin dan son Annabi. Sai kuma ta kai dubanta kan plate ɗin da ke ajiye kan center table ɗin. Ya na ga ba ku taɓa komai ba, don Allah ku sha. Minal fashewa ta yi da kuka tare da sauka kan kujerar zuwa ƙasa. Haba Minal, don Allah ki yi haƙuri mana. Na kasa mantawa da Amatul Ahad, yanzu da na zo gidansu sai na ji mutuwarta ta dawo min ɗanya. Amatu Rahman hannu ta saka ta matse hawayen idonta sannan ta tashi ɗago Minal tare da faɗin, ki yi haƙuri sister, a yanzu addu'ar mu take buƙata. Tun ranar da Amatul Ahad ta rasu har zuwa yau ban taɓa ƙin yi mata addu'a ba. Mu ci gaba da yi mata. Ta fi mintuna 5 tana matse hawaye. Azizat duk ta gama ƙulewa. Kallon Amatu Rahman ta yi, wadda ita ma idanunta sun kaɗa sun yi jajir. Don Allah ina son yi wa mahaifin Amatul Ahad ta'aziyya. Shi ma a kwance yake ba shi da lafiya. Amma dai bara na yi masa magana mu ji. Yawwa, na gode. Amatu Rahman na barin falon Azizat ta rufe Minal da faɗa. Sai ka ce yau aka yi rasuwar, ki zo ki ta runtuma kuka. Azizat, har yanzu baki saduda ba. Ko in ce dama a jikinki rashin imani yake. O haka ma za ki faɗa? Ƙwarai kuwa, mu fa karatun boko muka rasa. Kuma za mu iya applying wata school ɗin. Amma ita Amatul Ahad duniyar ta rasa gaba ɗaya. Ko da baki san ta ba, za ki tausaya mata bare kin san ta. Dole za ki ce haka mana. Tunda na rako ki gidansu, ai ban ga laifinki ba. Gobe ma zan ƙara rakiyar ai. Ko da baki raka ni ba, ina da tabbacin gidansu ba zai min wahalar samu ba. Ɗan gajeren tsaki Azizat ta ja, bata ƙara cewa komai ba. Sai da ta yi knocking ta ɗan tsaya kafin ta tura ƙofar ta shiga, bakinta ɗauke da sallama. Zaune ta tarar da shi kan sofa, ya kafa uban tagumi. Har ƙasa ta tsugunna gaban shi ta ce, Daddy, haƙiƙa an yi maka laifi kuma an zalunce ka, amma don Allah ka yi haƙuri. Daddy, idan kai ma muka rasa ka, waye zai zama gatanmu? Ta ƙarasa maganar tana fashewa da kuka. Kallon ta yayi sannan ya ce, ba za ku rasa ni ba insha Allahu, ina tare da ku. Na kasa manta raba ni da aka yi da Amatul Ahad har sai bayan ta rasu sannan na dawo cikin hayyacina. Daddy, wannan ƙaddara ce kuma insha Allah ina kyautata zaton Amatul Ahad tana cikin kwanciyar hankali a kabarinta. Ina fatan haka. Ya ja tissue ya goge hawayen da suke ƙoƙarin zubo masa. Daddy, akwai baƙi a falo, ƙawayen Amatu ne. Za su yi maka ta'aziyya. Ina tunanin 'yan makarantar su ne. Maza ne ko mata? Mata ne. Ba zan samu damar ganin su ba. Duk mace da za ta zo daga makarantar su Amatu, to kawai a ce ba na nan. Yanzu ma ki samu abin da za ki faɗa musu. Kai kawai ta gyaɗa sannan ta miƙe.
Har ta kai ƙofa ya ce, "Ya jikin Islaha?" Juyowa ta sannan ta ce, "Da sauƙi sosai, Daddy. Allah ya muku albarka." "Amin ya Rabbi." A inda ta bar su nan ta iske su. Ta samu guri ta zauna tare da faɗin, "Na tarar da shi yana bacci. Na faɗa muku daman baya jin daɗi. So bai ma cika fitowa falo ba. Sai dai idan ya tashi za a faɗa masa. Don Allah a faɗa masa kuma a ce masa ya yafe mana. Mu ne roommate ɗin na Amatul Ahad." Kallon banza ta watsa musu sannan ta ce, "Zai ji." Ta tashi da sauri ta bar gurin don za ta iya yin rashin mutunci in tana zaune a gurin. Da farko ma dan bata gane su ba ne. "Kin ga kallon da ta watsa mana kuwa?" Aziza ta faɗa cike da mamaki. "Na gani. Ai ta mana da sauƙi don mun cancanci haka. Dole su ta ganin baƙin mu fa." Tsaki Aziza ta yi tare da faɗin, "Allah wadaran naka ya lalace, ni tashi mu tafi, kar ki ƙara sakawa raina ya ɓaci." Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan.